Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 41. Mama za mu tafi, sai ranar Monday za ta dawo saboda samun lokacin aiwatar da gyara a kwanaki 3. Dan matar tun daga gida momina ta turo ta gyara aminiyata. To Fanta, muna godiya, sai kun dawo, Allah ya taimaka. Muna godiya da wannan karamci. Ki faɗa Alhaji ina godiya da kula uba da ya ɗaukar min alƙawarin zamewa uwata. To mama, zai je. Jan hannu na Fanta tai, na miƙe ina wagen mama kamar an ce daga nan gidan mijin za a kai ni, saboda yadda nake jin kewar tafiyar kwanaki 3. Muna fitowa Fanta ta buɗe min gefen direba na zauna, sannan ta zauna a mazaunin direba ta kunna mota ta soma tuƙi, lamarin da ya burge ni. Na kalle ta daidai ita ma ta kallo ni. Muka wa juna murmushi. Na ce yaushe kika iya mota haka? Na fi iya dama. Bakin cikin Anti Nafisa ne kawai ta hana ni tuƙi, don kar daɗin Hafiz ya gani ya siya min mota. Sai gashi shi ya siya min wacce ta fita ta tsada da kyau, kuma ba ta da yadda ta iya. Shiru ne ina kallon bakinta, tana wani salo tare da makale murya wurin kiran daɗin Hafiz. Sai lamarin ya bani dariya, na kulle baki ina yi. Da kyau aminiyata, saki jiki kawai. Dama na yi salon ne don ki da aminiyata da na sani, mu samu damar tattauna zantuka irin na aminai wanda suka jima ba su ga juna ba. Wani aura Fanta? Na tsare gida domin bana son ta manna min hauka. Idan mun je daɗin Hafiz zai sanar miki, duk da ba haka ran shi ya so ba. Ban fahimce ki ba. Sun za ki fahimce ni Hajiya amarya na Khadijatu. Ban son iskanci Fanta. Idan za ki min bayanin da zan fahimta kawai ki min. Domin ba ni da yadda zan yi, tunda ni na ambaci a yi min zaɓin mijin aure. Kin ga ba ni da ikon hawa dokin bijirewa ko da kuwa musaki ne. Ko ba musaki ba, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Amin. Dan Allah ki gaya min ba dan na isa ba. Aminiyata, ba kowa ne mijinki ba illa mai farin jini Sa'ad. Wani abu na ji ya saukar min a cikin ciki, wanda ya fito tun daga makoshina da ƙarfin gaske. Lamshe idanuna ne na sakanni, sannan na buɗe ina kallon Fanta wadda ta mai da hankalinta kan titi. Alamu sun nuna Sa'ad ya jima da nashi ruhinki. Shiru na mata, domin ba ni da ƙarfin gwiwar ƙalubalanta kalamanta. Masha Allah da hasashe na na can baya ya tabbata. Kai wallahi na fi kowa farin cikin lamarin nan. Dama tun da daɗin Hafiz ya kamun labarin auren na ce kada ya soma aikata kuskuren nan, domin na hango ƙaunar Sa'ad a idanunki. Dan tun da na baki labarin yana shaye-shaye na ga yadda kika shiga damuwa, na sa alamar tambaya. Sai gashi na gasgata zahiri. Idan kin gama sharhin gaibin naki sai ki min shiru kunnuwa na su huta da jin hayaniya. Dole ki ce haka mana tunda baki da kalaman kare kanki, mai ɓoyayyar soyayya. Ta ambaci hakan tana sa min dariya. Au, sunan da na ba Biba shine kike son ki makala min dan iya sharri? Ita ma ta wuce wurin. Ba da jimawa ba za ki ji bikinta da muradin zuciyarta. Da gaskiya Mujabbal ya ambatar mata kalaman ƙauna? Eh, kuma ba su yi aure da Anta Hajara ba, saboda wani dalili nasu na shi da ita. Har yau babu wanda ya san dalilin kuma. Shi ne lokaci ɗaya ya ritsa ya Biba, wai sai ta amince za ta aure shi. Dama mai neman kuka ne, aka jefe shi da kashin awaki. A take ta amince. Soyayya suke shimfiɗa yanzu a gaban kowa. Abin farin ciki kuma, Hajiya Umma mahaifiyar yaya Mujabbal ta ba da goyon bayan ta 100%, duk da Anta Hajarar 'yar yayanta ce. Masha Allah, Allah ya ƙara haɗa kansu. Amin. Yaushe kika tare? Sanda kika bashi shawara ya gyara min zama. Ware idanu ne sai ta ɓata rai tare da turo baki gaba. Ni ko na kau da fuska ta gefe dariya na son kubce min. Ai wallahi maza ba su da ta ido. Dija fa a gidan kaka Alhaji akan gadon bacci na mutumin ne ya karɓi budurci na. Ina kuka ina roƙon shi da kada ya min haka, amma kamar ina yi da dutse. Domin samun damar ɓangaren ni kaɗai ce. Ya bar Hajiya kaka da jinya abin zarkunya. Domin haka ta riƙa yaɗa wa dangi abin da ya faru, wai masu adawa su watsar da makaman yaƙin su. Tunda mun haɗa kanmu, idan ba haka ba sa ji kunya ranar da na haifi musu jika. Wallahi Dija ina ji ina gani baki na ya mutu muris, na daina boran ban zama da shi, saboda ko na yi babu mai kula ni. Shi yasa da ya tashi dawowa na biyo shi ba tare da na jira wani shagalin biki ba. Domin in na jira sai bikin ya Mujabal da ke cikin tangarɗa, bakin Hajiya kaka ne kawai zai kama ni. Na soma laulayin ciki a gaban iyayena domin shiga farko na kwashe. Biki ji iskancin da ya bi ba take min ba, har ba na son buɗe data ta ganna online. Ta ishe ni kenan da maimaita kalaman boran da na yi tana kwasar dariya. Mai Biba kenan, mun rabu da gaisa kwana biyu, to Allah ya raba lafiya.
Bata bani amsa ba, sai sake ɗaura fuska da ta yi. Na yi murmushi tare da cewa shi uncle ɗin ne ya ce ni na bashi shawara ya angwance da ke? Eh, to ni ba ruwana, dama ya shirya kansa hakan ne. Ki daina wani kwana-kwana, zan rama ne ba da jimawa ba. Dan Allah ni kaɗai na san abin da zan sanar wa Sa'ad. Shiru ne dan lamarin ya girmi kunnuwana. Da matsali cinyata na saki ƙara, ta kwashe da dariya tana kai wa sitiyari duka. Aure ya canza ki Fanta. Ke ma haka zai canza ki daga miskila zuwa matsoraciya, kamar yadda na koma mai ƙarancin haƙuri a kan da da nake mai yawan haƙuri. Kau da kai ne ina jinjina kalaman. Dan jiya su Binta suka zo tare da mai gyaran amare. Hafsa ma tana hanya, domin zan fito ta kira ni ta iso ita da mominta. Ikon Allah, kowa ya sani ni kaɗai aka ɓoye kenan? Eh, kusan haka ne, saboda Abba ne ya nemi hakan. Don ko daɗin Hafiz bai san da hakan ba sai da ana gab da ɗaura auren. Ne kam kin sanya ni a duhu, ki min bayani yadda zan fahimta. Dija, abban Sa'ad daɗin Hafiz ya so ki aura, sai abban ya samu baba ya nemi alfarmar da a bawa Sa'ad aurenki. Kuma take baba ya amince, domin yana tsaka da duba wanda zai ba aurenki ne a cikin 'ya'yan shi a wali ko da suru. Sai abba ya zo da zancen. Suka zauna a gaban baba Umaru aka gama magana. Abba ya roƙe su da su rufe zancen ga kowa, hatta da mama bata san wa zaki aura ba sai daren jiya, kamar yadda ta sanar miki. To dadan Hafiz fushi yake yi, wai Sa'ad bai cancanci aurenki ba, Abba ne mafi dacewa dan yana hanga miki kulawa. Yanzu haka yana jiran isowar mu ne dan ya baki haƙuri. Murmushi ne ina nazarin kalaman kamar tatsuniya. Wai abban Sa'ad da zan aura. Tabɗijan. Ai ko da na gudu wurin Hajiya mama har sai an kwance auren. Kai haba, ashe haka kike son Sa'ad ban sani ba? Kulle bakina ne dan a zato na magana a zuci nake. Dija, sai kin yi haƙuri da halin mahaifiyarsa tare da sokayen 'ya'yan nan nata masu kama da 'ya'yan fata, domin ba su da tarbiyya ko kaɗan, ga neman magana kamar 'ya'yan akuyoyin kasuwa. Ne kin ga yanzu na ƙuna, san ba na ɗaukar raini. Dan sun so kamin iskanci na watsa Jalila ruwan zafi, Allah ya taimake ta bai sale wurin ba, amma ta sha raɗaɗi. Me ya janyo hakan ƙawata? Zagi na ta yi ba kunyar idanuna, na ko nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Wallahi a baki na so na same ta, sai ta tara hannu ya same ta a bayan hannu. Zagi fa kika ce Fanta? Wallahi, baki sake ta dube ni bayan na gama cika musu gaba da kayan makulashe, ta ce mun wai banza, wawuya, to mu ba mu gode ba maci amana kawai. Kai, amma ba ta da kirki kam. Sai kin zama mara barin ta kwana za ku daidaita da su, don wannan shirin naki cutar da ke zai yi, ki zamo musu karkatacce kuka mai daɗin hawa. A ƙarshe su sanya miki hawan jini hankalinsu kwance. Haka mominsu ba kirki ne da ita ba, dan ba kunya wai ta wanko kafa ta zo rama Jalila ƙona ta da nai. Ai ko daɗin Hafiz ya rufe ido ya kwatar min yanci na, haka Abba ya tako ya bani haƙuri. Kin ga har yau kusan wata 2 kenan da faruwar al'amarin, ba wacce ta sake min kallon banza, domin ina zuwa gidansu ne abin da na so, kuma babu wanda ya isa ya hana ni. Saboda Abba da daɗin Hafiz sun mara min baya. A cikin su Murjana ce kawai mai kirki, gashi za ta tafi nesa ta bar mu da 'yan iska. Au, wai har yanzu ba a bikin nata ba? Eh, mijin ne ya tafi wani kos, da ya dawo za a yi. Ina tunanin ba zai wuce watanni 2 ba zai dawo. Ok, to Allah ya dawo da shi lafiya. Na ambata ina jin kaina ya soma ciwo saboda jin shedancin su Jalila. Amin dai, amma kina da aiki a gabanki. Sai kin soma tsara yadda zaki ci ubansu la'ada waje. Amma Fanta, ankul ya san da wannan bala'in a gidansu Abba yake so ya haɗa aure na da shi? Ni ma haka na ce masa, amma bai bani amsa ba. A gaskiya idan gidansa zan zauna da matsala. Kin san dai ban iya faɗa ba. Haka bana son hayaniya, balle damuwa da nake fatan na yi ban kwana da ita. Allah dai ya kyauta kawai, amma ina mai tabbatar miki Sa'ad daidai yake da iskancin su. Wallahi har momin tsoronsa take ji idan ya murɗe. Na san haka ne da na ji Murjanatu da Hafsa suna maganar. Sannan ya bar gida ne saboda Munaya, domin aurenta da momi take so ya yi. Shi kuma mace bata gaban shi. Gashi da uban farin jini kamar wanda ya sha hatimin farin jini. Daram. Sautin da ya amsa kuwa a ƙirjina kenan. Da ɗora hannuna akai tare da mai da fuskata ina ƙarewa gine-ginen unguwar da muka shigo kallo. Ankul ya kama ƙasa. Zama a wannan unguwar sai wanda ya ci ya tada kai. Na ambata a hankali. Mijinki ya fi shi kuɗi. Duk da na ji daɗin Hafiz na ambata haramtattu ne a cikin addini. Ware idanu ne tare da jin wani tsini ya soki tsokar zuciyata. Relax hajiyata. Kawai na fahimci yayi wata sana'a ne da ke da alaƙa da kuɗin ruwa. Shine fadadin Hafiz ke ƙorafi. Kin san shi akwai gudun duniya kamar sufi. Motsa kai ne ina shafa saitin zuciyata, wanda har lokacin tsinin da ya soke ni bai tafi ba. Daga gilas ɗin ta yi, da sauri na dube ta, sai ta nuna min saitin wani gida mai kyau.
Gani na duk ba gidan da ya kai shi kyau a layin. Ga 'yan iskan ki can biyu za su fita yawon galboran nasu na fama. Sai da ta ambaci haka sannan na lura da Munaya tsaye jikin wata mota farasol sai ɗaukar ido take. A nan unguwa suke? Ƙofar gidansu kika gansu tsaye. Dole momi ta raina mutane arziki. Ashe a gidan masu faɗa aji take zaune. Ai wanda ya san darajar kanshi bai raina hukuncin Allah. Domin in ya so sai ya maida mai arziki talaka liƙis, ya kuma maida talaka mai arziki. Haka ne kam. Gida uku muka wuce ta tsaya a wani gida mai kama da gidan su Jalila. Sai dai bisa alamu bai kai shi girma ba. Wanta latsa mai gadi ya buɗe, ta shiga tana cewa Abba ne ya gina daɗin Hafiz tun yana jami'a. Matsalar momi ce ta sa bai zauna a ciki ba. Wani likita ya zauna. Sanda ya soma neman auren ki ne ya tashe shi ya gyara shi. Sai kuma Allah bai nufa ke zaki zauna ba, aminiyar ki ce. Harara na cilla mata ta kyalkyale da dariya. Wallahi Diji, a da na so kashe auren nan koda a kotu ne. Sai daɗin Hafiz ya shammace ni ya goge min hadda, inda tunani na ya canza. Domin in na kashe auren kowa zai juya min baya. Sai gashi cikin sati 2 da daidaituwar komai na so jin ba zan iya rabuwa da mijina ba. Haka ba zan ɓoye miki ba, ina kishin mijina matuƙar kishi. Domin sanda yake yawan min zancen ki a farkon tarewa ta kuka nake masa. Dan bai gane kishi nake ba har ya gane, ya daina faɗan sunanki a gabana. Dija, kin ji fa wannan abin kunya da na aikata na kishinki. Kin san Allah? Sai lokacin na tabbatar da ke ɗin jaruma ce ta gaban kwatance, tun da kika iya jajircewa aure na ya haura tudun mun tsira. Kai ina jinjina miki wallahi, dan ba zan iya ba ko a mafarki. Duka na kai mata a cinya, ta sosa gurin tana dariya. To ya zaki idan Anta Nafisa ta dawo? Tana nan fa a gidanta tare da 'yan aiki har uku, yara biyu, tsohuwa ɗaya. Dan san jiki ba zai bata ta iya kula da gidanta ba. Ta warke kenan gaba ɗaya? Eh, ta samu lafiya kamar bata taɓa cutar mutuwar shashin jiki ba. Ina taya ta murna, da fatan kuna zumunci. Ina dai yi, amma ita ko yaranta ta hana kowa zuwa min. Kin je wurinta? Na je na farko ta mare ni. Darajar nasiha da momi ta min yasa ban rama ba, tunda ba haifa ta tai ba. Na bar mata gidan ko gidanku ban kalla ba saboda fushi. Na biyu kuma kora ta tai, daɗin Hafiz na gurin ya zauna ya mata nasiha tare da gargaɗi mai tsauri. Shi ne ta bar ni na yi ne, shi ma a ɗakin mijina. Domin yana fita ta soma masifa. Sai na ba banza a jiya ta na shige ɗakin shi na sha bacci na, sai da ya dawo na fito muka tafi. Sai yau, dan kafin in shigo gidanku can na soma zuwa. Da na gaishe ta ba laifi ta amsa ciki ciki. Ni ma ko zama ban yi ba na fito. Fanta an mata laifi fa, dole sai ta kai zuciya nesa za ta manta lamarin. Haka ne, amma wallahi kin ji na rantse ban jin ta kai ni kishi da son mijina. Dan san da na yi wa Abul Abbas, shafar mai ne akan wanda Allah ya ɗora min yanzu akan ankul. Fanta manya, ina aka kai daɗin Hafiz ɗin aka ambaci ankul yanzu? Dariya ta yi tare da buɗe ƙofar motar ta fito, tana ci gaba da ambatar mai irin son da take yi wa ankul, lamarin da ya girgiza ni, domin kishinsa take yi kamar ita kaɗai ce ta mallake shi. Fanta, ki yi addu'a samun sauƙin wannan kishi da masifa. Share kawai hajiyata, ruwan aure ne ya wanke ni, da kuma yanayin ciki da ya sa min rashin haƙuri. To Allah ya kyauta. Amin. Ta ambata tare da yin gaba, da kallo na raka bayanta, sai kuma lokacin na hango yadda shef ɗinta ya fito ta barakalla. Murmushi na saki tare da rufa mata baya. Yana shiga falon Murjana da Hafsa suka rungume ni suna ihu murna. Biba, Firdausi, Bintu da Safina suka ranga da guda. Na kulle kunnuwa na ina girgiza musu kai. Suka taho da gudu suka rungume ni, ni kuma na sunkuya ƙasa. Amma suka biyo ni ƙasan suka min rumfa. Tsawa an ya doka musu, kowace ta watse tana shiga hankalinta. Khadijatu biyo ni, ya furta cikin fushi. Na rufa masa baya ina goge fuskata, saboda kuka da na so yi da ganin ƙauna mara algus. Ki yi nazarin kalamai na Khadijatu. Ina bayan ki idan har kika ga ba za ki iya zaman aure da ɗan uwana ba. Wallahi zan mara miki baya. Na kau da komai har sai na ga ya sallama miki, kin samu wanda yake da lokacin ki tare da samuwar kwanciyar hankali, ba tare da takurar komai ba, sai samuwar nutsuwar ruhi. Saboda damuwa ta akan kwanciyar hankalinki ba mai misaltuwa ba ce. Na Allah ki fahimce ni, ki yi nazari da kyau. Sosa goshi na ne, juyo amsa kowa wani yanki na zantukar da akul ke ambatar min ba da jimawa ba. Ji ne kaina ya sara, na dafe shi da hannaye na biyu ina mai ambatan sunan Allah al'alimu. Zuciyata sai har baya take da sauri-sauri, tana sake maimaita min kalmar sallama. Na miƙe ina jin jiri na kamun ziyara. Na so mazagaye ɗakin baccin Fanta, sai dai tsawon lokaci ban samo mafita ba, sai maimaita kalmar da ƙwaƙwalwata kawai take yi, ba tare da jinkirtawa ba. Komawa ne zaune ina sauke numfashi kamar wacce ta dawo daga tseren gudu.
Kai tsaye na ji harshe na ya turo bakina yana so furta kalaman da ke cikin ruhina. A'a uncle, wannan ba shawarar ɗauka ba ce. Mutuwar aure abu ne mai ciwo ko da ana cutarwa. Tabbas ba zan iya kashe auren nan ba. Zan tattala shi kamar kwai. Zan jure duk wani bauɗaɗɗen hali nashi. In Allah ya so sai kai alfahari da auren nan, uncle. Zan kuma rufe sirrin zamanmu domin samun hasken da mama na ke ambatar min ya tabbata tare da koyi da sunnar manzon rahama na zamowa ma'adanar sirrin mijina. Uncle, na amince, ƙauna ce ta janyo kake son ganina na samu kula a gidan aurena. Ba zan watsa ma ƙasa a ido ba uncle, illa ina burin zama a inuwar aure ne komai ƙalubalen da ke cikinsa. Na yi alkawarin jajircewa har sai na kai ga nasara. Uncle, haƙiƙa ba da bakin gode maka, sai dai zan ci gaba da yi ma addu'ar samun kariyar Allah tare da samuwar zuri'a managarciya. Amin Khadijatu, na gode da fahimtata, kuma yanzu ina bayan ki 100%. Dama hango kamar da cutarwa a zaman naku ne sanya ni shiga damuwa, har na ga rabuwa shine maslaha. Amma yanzu kam tunda kika fitar min da kyawun mu'amala ki ga kowa wanda na manta wace ce ke a tarihin ilimi tare da aiki da shi, sai na kasance cikin farin ciki da auren. Dan Sa'ad mata irin ki ya dace ya mallaka, bai nusa da shi idan ya kauce wa hanyar koyarwa addini. Duk da shi ma yana da sanin, shagalar duniya ce kawai ke ɗiban shi. Hakika Abba ya yi dogon nazarin sauya lamarin zuwa kan Sa'ad. Yanzu na sake gano kalmar da ya ambata na cewa da kafafun shi zai dawo gida. Lalle yana samun labarin auren nan zai taho ba shiri. Masha Allah da wannan lamari mai sanya farin ciki. Murmushi ne hawa yana zubo mun wanda ban san ko na meye ba. Khadija, ki riƙe ni uba kuma babban yaya. Da yadda Allah zan zama miki katanga daga rashin su da kike ciki. Na gode uncle da wannan karamci. Ki jure duk abin da zaki riska wurin mahaifiyar Sa'ad, saboda uwa ce gare ki yanzu. Haka ki tsaya tsayin daka mu'amalarta da ɗanta ta daidaita. Insha Allahu uncle, zan yi abin da za ka yi alfahari da ni. Da kyau, sannan ban ce ki saurara wa ƙannan shi ba. Duk wacce ta yi miki ba daidai ba, ki hukunta ta kamar kin sami 'yar cikinki, don kamar uwa kike a gare su. Dariya ce ta kubce min gani yadda yake magana bilhaƙi da gaskiya. Uncle ɗan uwan Fanta, lallai an haɗu da an dace ne. Amma ina zargin bayan auren Fanta ya koma mara haƙuri, domin na san yawan haƙurin shi da lamura, musamman ma akan rama abu. Da gaske nake maganan nan Khadijatu, saboda haƙurinki zai cutar da ke ne, shi yasa na so ki yi kishi da uwarsu, ta yadda ba za ta iya hukunta ki ba, balle 'ya'yanta, dan dolensu su baki girma, ko da rai bai so ba. Ita kuma dole ta biyayya ga kalaman mijinta. A'a uncle, dan girman Allah ka daina ambatan min wannan kalma. Kuma ina roƙonka da kada ka bari Sa'ad ya sani. Khadija, ba kya son ɓacin ransa ne? Juya kai ne gefe ba tare da na amsa ba, saboda jin wata irin damuwa da lamuran Sa'ad da ya kama ruhina cikin 'yan mintoci kaɗan bayan zamowar mu abu ɗaya. Da gaske kenan tun ina son Sa'ad? Na ambata a cikin zuciyata, sai na kalli uncle. Ya gyaɗa min kai kamar ya san tambayar da nake yi. Shi kenan Khadijatu, ba zan bari ya sani ba. Dama Abba ne tare da aminiyarki kawai suka sani. Sai ke, kuma na yarda ba za ku sanar da kowa ba. Motsa kai ne alamun gamsuwa. Khadijatu, abin da ya sa Sa'ad baya son magana aure ya samo asali ne tun daga wata rana da wata mata ta haihu a gaban shi, dan yana kaiwa abokin shi da Jalal ziyara a asibiti, inda wasu ke ɗaukar sa likita ne saboda salonsa da iya overacting akan duk abin da bai shafe shi ba. Shi ne ya shiga wajen amsar haihuwa ya ga abin da ya dame shi, wato wahalar da ya ga matar tana sha, kuma a ƙarshe jaririn ya zo ba rai, ita kuma ta kamu da yoyon fitsari sanadiyar gamuwa da doguwar naƙuda. Sai hakan ya karya masa zuciya, ya ce babu ruwansa da aure balle yarinyar mutane ta samu matsala da za ta iya rasa ranta. Abu fa kamar wasa, lamarin ya girmama, wanda har Abba suka san aure baya ra'ayin shi. Dama shi ba ma abocin kula 'yan mata ba ne, su ne suke takura masa da kira tare da kawo masa ziyara a ofis ɗinsa, amma duk ba su ishe shi kallo ba. Lamshe idanu na ina hango babban aikin da ke gare ni na janyo hankalin shi kaina, domin ina son raya sunna sosai a cikin raina, wanda ya nemi haifar min da matsalar yawan jin sha'awa. Amma sai na tarbi lamarin da sauri, inda na mai da hankali akan azumin nafila. Dan duk watan musulunci na kamawa nakan yi azumi 10 a cikinsa, 4 farkon wata, 3 a tsakiya, sai 3 a ƙarshenta. Wannan ya taimaka lamarin ya fice min a rai. Amma duk sanda zan sha fruit ina yini a toilet wanke wurin. Sai shi ma na rage shan su, sai dai na siyo wa mama. Khadijatu, ina sanar da ke wasu lamura ne da suka shafi mijinki domin ki ƙara zage damtse akan zama da shi. Gyaɗa kai ne cike da gamsuwa. Shiru ya ratsa gurin kamar uncle ba zai sake cewa komai ba.
Sai kuma na jiyo murya sai na ci gaba da faɗin mijinki baya shan komai, amma wata rana kamar ɗan maye yake komawa, musamman idan ya fushi. Dan yakan aikata duk wasu karatu da zuciyar shi mara kyau ta sanar da shi, kamar yadda ta ingiza shi da kina Nafisata da tsohon ciki, ya kuma karya Jalila a gaban ƙawayenta. Hakan ya sa wasu cikin 'yan uwan Nafisa ke faɗin yana cikin maye ne da keta, alhalin bai sha komai ba kamar yadda ya sanar min, kuma na gamsu. Dan da shi ba mai rantsuwa ba ne sai yana da gaskiya. Sai dai sana'ar da yake take kawo masa dubban kuɗaɗe, ita ce ta sa ni, Abba da Momi muka kasa aminta da baya rasa taɓa 'yan shaye-shaye. Haka muna yaƙi da wannan mugun hali nashi na safarar kayan maye daga Najeriya zuwa ƙasashen waje, amma lamarin ya ci tura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata a hankali ina mai jin ɓacin rai na ziyarta ta. Sai dai hakan bai sa na jawo haushinsa ba ko kaɗan, sai ma tausayinsa da na ji ya maye gurbin ɓacin ran da na shiga a ciki. Tabɗija, wannan fa shine matar mutum kabarinsa. Wai Sa'ad ne mijin Khadijatu. Ta, kuma abun mamaki ita ma ashe ta daɗe da faɗa san shi. Lallai wani jinkirin alkhairi ne. Sai dai fa akwai ƙalubale, duba da wa'insu halayensa da sai ta yi yaƙi da su. To, ta kowane ɓangare dai auren ibada ne. Ko ya za a ƙarƙe? Shin shi Sa'ad ɗin yana son ta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.